بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 9 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1421, wanda ya daidai da 12 ga watan ne shekara ta 2000. Muna karatun littafin As-Sarim al-Battar fi Tasaddi li Sahratil Ashrar na Ash-Shaykh al-Allama Wahid Abdussalam Bali, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Wannan littafi ne da ke karantar da yadda ainihin za a zare takobi na Alkur'ani da Sunna don a tinkari bokaye da ɗan bori da ɗan tsibbu da ɗan duba da duk wasu masu damfara da sunan ainihin suna maganin asiri ko makamancin haka, ko kuma masu yin irin waɗannan harka ta asirce-asirce da makamantansu. Wannan littafi ya ginu akan karantar da kai waɗannan hanyoyi a ƙarƙashin Alƙur'ani da ingantacciyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai tsarki da ɗaukaka. Wannan malami bai gushe ba yana karantar da mu a cikin shimfiɗar da yake wannan littafi a ƙarƙashin alfaslu sani, wato faslu na biyu, asihir fi bai'il qur'ani was sunna, bayani dangane da ainihin wato menene haskakawar da Alƙur'ani da sunna suka yi dangane da ainihin sihiri. Mun dai ji malamin ya ce haƙiƙa alaƙa na da ƙarfi tsakanin aljanu da asiri, har ma ya ce ai su aljanu da shaiɗanu su ne ƙashin bayan sihiri, ma'ana tamkar in babu aljanu da shaiɗanu to babu matsalar sihiri kenan. Sai aka samu wasu mutane suka ce ai ma aljanu ƙarya ne. Ƙaryatawar da suka yi wa aljanu wannan sai ta ba su dama, sai suka ƙaryatar da ainihin wato afkuwar sihiri, cewa sihiri ƙarya ne, ainihin babu shi. Wannan ƙaryatawa da suka ainihin yi wa sihiri, sun ƙaryata ne sakamakon ƙaryata harka da suka dangane da tabbatar da aljanu. Don haka malam ya rinka jeran tohal ainihin dalilai da ke tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne da dalilan Alƙur'ani. Daga ƙarshe sai ya ce ai ya isa kai in kana da hankali, kana da ilimi, ka gane cewa aljanu gaskiya ne. A cikin Alƙur'ani akwai sura sukutun da guda wadda Allah maɗaukakin sarki ya saukar akan aljanu, kuma aka sa mata Suratul Jinn, sura aljanu. In kana shakkar cewa aljanu ƙarya ne, to ya kamata kai shakka Annabi Ibrahim ƙarya ne, ya kamata kai shakka akan cewa Annabi Nuhu, Maryamu, annabawa da waɗannan duk da sunayensu suka zo a cikin Alƙur'ani da cewa Suratu Ibrahima, Suratu Nuh, Suratu Maryam, Suratul Anbiya, duk wannan lallai Suratu Maryam yana tabbatar da akwai wata mace da aka taɓa a duniyar nan sunanta Maryam. Me yasa har ma Allah ya ambace ta a cikin wannan sura? Ko da zarar ka ce to ai aljanu ƙarya ne, a ce ai ga Suratul Jinni, Allah ya yi bayani dangane da aljanu. Allah kiyaye. Don haka in har mutum zai iya ya ƙaryata cewa akwai aljanu, to ya tabbatar da cewa zai iya ƙaryata cewa Maryamu ƙarya ce. Gashi ku akwai Suratu Maryam a Qur'ani, an ambaci Suratu Maryam, kuma a cikin sura an ambaci tarihin. Akwai Suratu Ibrahim, an ambaci sunan Annabi Ibrahim, kuma an ambaci tarihin shi a ciki. To duk in mutum zai iya ƙaryata wannan, sai ya iya ƙaryata Suratul Jinni. To ga aljanun a ciki an yi bayani a kansu, da kansa aljanu sun yi magana a cikin Alkur'ani. Shi yasa duk waɗannan da ke cewa wai aljanu ba sa magana, tantiran jahilai ne, ba abin da suka sani a Qur'ani. Da aljanu na magana kiri da muzu a Qur'ani, aljanu kiri da muzu, Allah na cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a. Istama'a, aljanu da kansu suna da sense da kunne da suke jin magana. Allah yake sun saurara, sun yi saurare. Me suka saurara? Sun saurari Alqur'ani. Faqalu, menene qalu? Suka ce, ana iya ainihin cewa alƙauli in ba magana suka ba, suka ce inna sami'ina, mu aljanu mun ji qur'anan azaba, Qur'ani abin karanta mai ban mamaki. Aljanu da kansu sun yi magana a Qur'ani, amma sai mutum ya ce wai yaya za a ce aljanu suna magana? Ga Allah ya ce faqalu, suka ce. Ko kuwa zai yiwu Allah ya ba mu labarin abin da aljanun ba su faɗa bai kirkira ya danganta musu? Ai sai ya kamata maganar kungiyanci da ɗariƙanci da duk wani hauka ka aje, addinin Musulunci ka tabbatar da shi. In wani ya ɓata maka rai, ka je ku yi dan ba ƙofar gidansu, ko ku yafe juna ko ka ku yafe, amma Musulunci yana nan yadda yake. Kada saboda wani ya ɓata maka rai ka rushe komai, ka daddage, ka ce duka ƙarya ne.
Aljanu suna magana, wanda duk yake aljanu baya magana jahili ne. Gashi Qur'ani yake faqalu, suka ce, jawabi suka rinka sai da Allah ya faɗi zantutukan su wajen ayoyi 10 a Qur'ani. Maganganu ne duk na aljanu a ciki. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, suka ce Allah Ubangijinmu ya fi ƙarfin a ce ainihin yana da mata ko yana da ɗa. Aljanu suka yi ta jawabi kaza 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 kaza, abin da ya kai suka hallaka suka ce saboda sun tsammaci dan adam ko aljanu ba zai iya wa Allah ƙarya ba, don haka duk wanda ya zo ce Allah ya ce sai su. Don haka wato tunani ne ya shiga kwakwalan mutane, tunani irin na jahiliya. Wannan irin tunanin na jahiliya da ya shiga cikin kwakwalan mutane, to shikenan da suke da an ɗibo ƙarerayi an danganta wa aljanu. Bokaye da yan bori suna faɗin ƙarerai game da aljanu. To don haka wai su waɗannan wai don taka tsantsan, to komai ma da ya shafi aljanu a ƙaryata kawai. Da ka je za ka yi mutum hira game da aljanu sai ce in ba na so, wallahi ƙarya kake, sai ka so sai an yi. Allah ya ji kan bawa mai shinkafa da gafara, ya ce ya yi wani malami cikin malaman ƙungiya magana aljanu, ya wai ba na so, ba na so, ce wal ƙaryanka, ya ce nace ƙaryanka, ya ce wallahi sai ka so, ya ce tunda sai an maka tambaya duk abin da zaka faɗa ka tashi kai bincike kafin a tambaye ka dan ka faɗi gaskiya. Allah ya gafarta musu. To shi ne ainihin malam ya ta kawo mana, yake ya ishe ka ka gane wannan. Sannan ya ce kalmar aljanu an ambace ta a cikin Alqur'ani da aljinnu har sau 22, kalmar aljannu an ambace ta sau 7, kalmar shaitan an ambace ta 68 a Qur'ani, kalmar ashayatinu an ambace ta sau 17 a cikin Alqur'ani. Duk nan dan a tabbatar maka da cewa babu shakka aljanu da shaitanu gaskiya ne. Da malam ya gama kawo mana waɗannan ainihin ayoyi, sai kuma ya fara kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun karanta hadisin farko da hadisi na biyu da hadisi na uku, mun shiga cikin hadisi na huɗu, sai kuma ainihin lokaci ya ƙure mana. Don haka hadisi na biyar malam ya ce khamisan, dalili na biyar daga cikin dalilan sunna, wa an Safiyata binti Huyayyin radiyallahu anha, daga Safiya yar Huyayyin Allah ya ƙara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Safiyatu tace lallai annabi Muhammad tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, inna shaytana yajri min ibni adama majra dami, lallai shaytani yana gudana a jikin ɗan adam magudanar jini. Wannan hadisi ga shi a ƙasa ba da yake rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin mujalladi na 4 shafi na 282, sai yake Fath, wato Fathul Bari, zaka duba Bukhari kenan a wannan lambar tare da sharhin Fathul Bari. Wa Muslim, haka al-Imam Muslim a cikin juz'i na 14 shafi na 155, Nawawi, sai yake ka duba Muslim tare da sharhin Nawawi, al-Minhaj kenan. Asalin wannan hadisi yana da sababul wurud, akwai dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan hadisi. Dama dai ita Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce, asalin ta ba Yahudiya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta bayan da ta musulunta. To shine yana itikafi a masallacin shi, sai ta zo ziyarar shi da daddare. Da ta zo ziyarar shi suka gama tattauna hirarrakin da za su tattauna, sai ta fito za ta tafi, sai ta taso za ta tafi. Sai Annabi ya taso zan ya dan taka mata ya dan rako ta. Ya taho yana tafiya shi da ita a cikin masallaci sun jera, ga shi da daddare ne. Wasu sahabban cikin mutanen Madina guda biyu sai suka zo za su wuce, sai suka dan leƙo masallaci haka, sai suka hangi ai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata mace suna tafiya. Nan da nan kuma sai suka take za su sauri su yi maza su sassarfa su bar gurin. Sai manzo Allah ya ce ala rusulukum, ku tsaya a nan inda kuke. Manzo Allah ya jawo ta suka fito ya ce ku dube ta, innaha Safiyatu bint Huyayy. Yace mata ta ce Safiya, ku duba da kyau. Suka ce subhanallah ya manzo Allah, ina ba wa manzo Allah ya ce a'a, saboda shaytan na shiga duk inda jini ke shiga jikin dan adam yana yawo. Ina ma'ana haka? Dabar jini a cikin jikin mutum shine zuciya. Zuciya ita ce matattarar jini a cikin jikin mutum. To in ya zan shaytan yana iya shiga ko ina, duk inda jini ke shiga a jikin dan adam, jini ainihin shaytan na iya shiga. Zuciya ita ce wurin da za a iya canza ko a juya ra'ayinka, kuma ya zama nan ce ma cibiyar jini. A shi ka ga shaytan ya fi samun tasarrufi akan zuciya a jikin dan adam kenan. Don haka shaitan zai iya sa muku mugun tunani, manzon Allah da wata mace da daddare a cikin masallaci kuma a je ana tsegumi. Sai suka ce ai ba wani abu ya manzon Allah. Manzon Allah yake a ku dube ta da kyau. Wato nan ashe Annabi yana tabbatar da cewa abu na farko, cutarwar da shaitanu ke wa ɗan adam gaskiya ne, tunda za su iya canza maka tunani su sa maka mummunan tunani. Cutarwa ta biyu, wannan ya nuna gaskiya shaiɗanin aljanu na iya shiga jikin mutum kuma su yawo duk inda ka san jini na iya shiga a jikinka, za su iya ainihin bin Wannan ainihin makwarara su ma su shiga. Wannan babu shakka malamai da dama kamar su al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari a cikin littafin shi al-Ibana da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi Majmu' al-Fatawa al-Kubra sun kafa hujja da wannan hadisi akan cewa lalle aljani na shiga jikin mutum, babu ainihin shakka akai. To abin da yake faruwa shine wasu jahilai ne aka samu sai suke cewa to shedan da aka ce ainihin yana da girman jiki, yaushe zai iya shiga jikin ɗan adam har jikin ɗan adam ya iya ɗauke shi? To kaga wauta, ma'ana wane ne ya gaya muku shedan girman shi ya kai yadda zai iya shiga, ba zai iya shiga jikin mutum ba? Kun taɓa ganin shi? Kuma a ina ne kuka karanta? Kaga magana ce da ka wannan, wanda biyo wannan magana ya kamata ya istighfari da domin muguwar magana ce, yayi magana ne da ka. Tunda ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajri min ibni adam, shedan na ainihin gudana a jikin dan adam majrad dam, duk inda magudanar jini take, to haka ainihin magana take. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Jama'ar musulmi, ba a taɓa samun wani malamin musulmi ahli sunna yayi musun cewa aljani na ainihin shiga jikin mutum ba sai mu'tazila. Dan haka kaga al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya tasa su gaba a cikin littafin al-Ibana, dan littafi ne da yake wa mu'tazilawa da ɗan shi'a da khawarij da rabbi. Don haka duk wanda ya sake yana musun aljani na shiga jikin mutum, ya tabbatar da cewa ko dai ya zama da mu'tazili in akan sani ne, in kuma da zalunci ne, to ya duk wanda ya tabbatar da cewa aljani baya shiga jikin mutum, ya tabbatar da cewa ko dai shi da mu'tazili ne ko kuma ya shiga cikin aqidar mu'tazilanci a halin bai sani, don haka sai ya ƙoƙarin dawowa. Allah ya kiyaye. سادسا، حجة شدة، وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، عبد الله بن عمر يقول لله من ظن الله يأتي إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه، idan ɗayan ku zai ci abinci ya ci da hannun shi na dama, wa idza shariba falyashrab bi yaminihi, idan ɗayan ku zai sha wani abu ya sha da hannun dama. Duk abin da zaka ci ka ci da hannunka na dama, duk abin da zaka sha ka sha da hannunka na dama. Sai sa mun taɓa yin wannan nasiha dangane da cewa hatta shayi in kana sha kakkai irin ci ko ciyayya ko sha wanda bature yake yi. Bature yana cin abinci dama da hagu yake ci, saboda bature bai da tarbiyya, mutane ba su gane ba. Bature karatun boko yake da shi amma bai da tarbiyya, bai da ɗabi'a. Mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka in aka kawo abinci aka aje, za a kawo wuka, za a kawo cokali mai yatsu, za a kawo cokali mai faɗi, duka ya ɗibi wannan da hannun dama, ya ɗibi wannan da hannun hagu, ya kai da hannun hagu, ya kai da hannun dama, hannu baka hannu ƙwarya. Annabi ya hana wannan, wannan na wannan, wannan na wannan. A'a, wala tudkhil at-ta'ama ala at-ta'ami aka ce, kar kana cusa abinci nan wannan bai shige ba ka sake cusa wannan. To haka bature yake saboda bai ta tarbiyya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ci da hagu da dama, shari'ar musulunci ta hana wannan. To a lokacin sai suka ji suka kawo wasu hadisai, suka ce ai ga hadisai an samu annabi ya yi sassauci dangane da haka. Na nuna musu waɗannan hadisai da isai ne, ba su inganta ba. Sun kawo a cikin littafin Silsilar Ahadith Sahiha. Nace shi kansa a Sheikhul Allamatul Albani ya kawo su ne don ya nuna raunin su. Shi yasa in kuna son karanta littafin Albani, ku tsaya ku nakalci yadda yake harkar shi. Zai iya kawo hadisi da ya inganta, sai kawo wani hadisi wanda bai inganta ba nan take, sai ce ya kawo maka shi ne don ya sanar da kai kar ka je ka haɗu da shi a wani wuri ya ruɗe ka. Misali cikin Sifatus Sala da ya kawo hadisin annabi na cewa in za a tashi za a tashi ne da hannu a dunkule, sai marmaza ya ce akwai wani hadisi da ake cewa annabi ya kasance yana tashi kamar kibiya, wato baya dogaro a ƙasa. Sai ce wannan hadisin bai inganta ba. To wasu da sun zo sai ce ai gashi ma ya ce hadisin dunkule hannun bai inganta ba. To kaga wannan sun zama ba karatu ba sallah, ba larabci ba mustalau kenan, don ko larabcin ka karanta larabcin baya fa'idantar da haka. Saboda haka mu gane wannan, ko ti kake sha, in ka kurɓi ruwan da dama sai ka aje, sai ka ɗauko biredin ka yage shi da dama ka ci. Ba a ci da hagu, ba a sha da hagu. Sai annabi yake fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi, ai shaytan ne yake ci da hagun shi kuma yake sha da hagun shi. Allah ya kiyaye. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Yace ka duba juz'i na 13, shafi na 191, Nawawiyyun, a cikin sharhin Nawawi na Sahihu Muslim kenan. Sabi'an, dalili na bakwai daga cikin dalilan sunna da ke tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne. Yanzu kun ga wancan hadisi, wannan hadisi na gama karantawa, banda yana tabbatar mana da cewa akwai aljanu, yana tabbatar mana kuma a cikin aljanun akwai shedani. Kamar a ce akwai wani major general na soja ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Yanzu wannan labarin yana tabbatar mana lallai akwai soja a duniya, babu shakka, kuma har a cikin sojojin akwai wani mai mukami sunan shi major general. To haka wannan hadisi yana tabbatar mana lallai akwai aljanu, a cikin aljanun ma akwai wanda ake iya kiran shi shaidan. To me yasa ake kiran shi shaidan a halin yana da sunan shi na jinsi? Eh to kamar wancan misali ne da muka Mutum ne yana zaune, mutum gama gari, da zaran ya je ya shiga soja, ya taka mukami kaza, ya taka mukami kaza, sai kaga ana kiran shi major ko general ko brigadier ko makamantan haka, saboda kwazo da ya ko kuma ilimin shi ko kuma wani abu da ya faru. To haka su kuma cikin aljanu, in aka samu matashin aljanu ya kangare, ya tetsare, ba shi da kunya, baya jin magana, sai a ce mishi ifrit. Qala ifritun min aljinni, wani takadarin aljani ya ce kaza, takadari mara jin magana. In ko zan ya kai dattaku amma ya yi tsufan banza a cikin aljanu, ga shi ya tsufa, ga kuma ɓatar da mutane, ga kangaranci, ga rashin jin magana, ga halayen banza, to sai a ce mishi ash-shaytan. To shine sai ainihin annabi yake nuna mana ai a cikin aljanun ma akwai wanda ainihin ake kiran shi shaytani. Wato ashe wannan ya nuna ba dukkan aljanu ne ke ci da hagu ba kenan. Ana nuna maka sai wanda ya kai matakin kangara. Don haka yake abiri da fa inna shaytana, don a cikin aljanu din su da kansu aljanu sun yi jawabi fa a cikin Qur'ani. Don haka duk wanda ya ci ba ya ari bakin aljanu, ya ci musu albasar da basu yarda ba, sai Allah ya saka musu. Duk abin da zaka faɗa kakka wuce abin da Allah ya faɗa a Qur'ani da hadisi. Aljanu sun yi jawabi da kansu, suka ce wa anna minnal muslimuna wa minna duna zalik ko kasitun. A cikin mu akwai waɗanda suke salihuna ko wa minna duna zalik, akwai kuma waɗanda suke saɓanin haka, akwai musulmi cikin mu, akwai kuma azzalumai. Kaga anan aljanu sun bayyana da kansu. Ashe karkata shi hukunci kace dukkan aljanu kafirai ne, kaka ce dukkan aljanu shedanu ne, kaka ce dukkan aljanu kangararru ne. A'a, shedanin cikin su marasa jin magana, masu kunnen kashi, suke ci da hagu su sha da ainihin hagu. To sai wannan hadisin ya nuna mana ashe aljanu na cin abinci kuma ashe aljanu na shan abin sha. Ma'ana yadda za ka zauna ka ci tuwo ka ƙoshi, yadda za ka zauna ka sha zoɓo ka ƙoshi, haka aljanu ma suna da abincin da suke ci, suna da abin shan da suke sha. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Kaga duk waɗannan hadisan na daga fiqhin da zaka ɗauka a ciki. Ashe aljanu suna cin abinci, suna shan abin sha. Ashe aljanu ainihin cikin su akwai kangararru marasa jin magana, masu saba ma shari'a, saboda shugantaka kaɗai sai su koma suna ci da hagu, suna ainihin sha da hagu. Allah ya kiyaye. Sabi'an, na bakwai, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda. Abu Hurairah yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yace ma min mauludin yuladu illa nakhasahu ash-shaytanu fayastahillu sarikhan min nakhsati ash-shaytan illa ibn Maryam wa ummuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma min mauludin, babu wani ɗa da za a haifa, yuladu, babu wani ɗa da za a haifa, illa na kasahu shaitan, sai shaitan ya zungure shi, wato sa'ad da aka haife shi kenan, sa'ad da ya faɗo duniya, yana faɗowa daga cikin uwar shi, kafin ya kai ƙarshen shaitan ya zungure shi, fa yastahillu sarihan, sai ya tsage da kuka ko ihu, min nafsati shaytani, saboda wannan zunguri da shaitan ya mishi, illa ibn Maryama wa ummuhu, sai dai Annabi Isa dan Maryam shaitan bai zungure shi ba, haka uwar Annabi Isa Maryam ita ma shaitan bai ainihin zungure ta ba. Kamar yadda al'allamatul mufassir Ibn Kathir ya faɗi cikin tafsirin shi, yace saboda lokacin da uwar Maryam ta tsuguna tana naƙuda za ta haifi Maryam, sai da ta addu'a, wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, wannan ƴatawa ka tsare ta, ita da zurriyata, ƴaƴanta da makamantansu, ka tsare su daga shaytani jefaffe. Don haka aka ce shaytan, sai annabi ya ce da shaytan ya kai zingirin. Don wannan hadisan ya kamata ka koma duk shafin, duk lambar da malamin ne bayar, ka koma ka je ka duba, za ka ga akwai ƙarin bayanai ma, amma shi nan yana kawo maka iya da yake son ma ya maka hujja. Sai annabi a cikin wannan asalin cikamakin hadisin sai ke cewa sai shaitan ya ƙoƙarin ya zunguri mahaifar ainihin da Annabi Isa ya fito daga ciki, sai ya zunguri Annabi Isa, sai zungurin ya kare da rigar haihuwa. Akan haifi ɗa da wata riga wanda wani sai ta daɗe bata faɗi ba, shine sai ka ji Hausa ana ce mishi mai riga. To sai ya kai zunguri zai zungure shi, sai zan bai same shi ba, sai ya zunguri wannan rigar. Don haka Annabi Isa da shi da Maryam Allah ya tsare su daga ainihin wannan kangaranci na shaitan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu ma. To wannan hadisi malam ya kawo shi ne don ya nuna mana a cikin aljanu akwai wani kangararren shaiɗani ne, kuma babu to gaskiya sai da ya zunguri duk wani ɗa da aka haifa, sai dai ainihin Maryam da ainihin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. رواه البخاري. الإمام البخاري رواه أن حديثي أتكن مجلد نتقل شافي نقري بيدا شابيو فتح يتي كبيرة فتح الباري.
Wa Muslimin, da al-Imam Muslim, mujalladi juz'i na 15, shafi na 120, Nawawi ya ce ka duba tare da ainihin sharhin Nawawi. Jama'a, wannan fa kamar yadda Shehu Usman ya rinka wa mutanen ƙasar nan ne don su natsu. Duk littattafan Shehu Dan Fodiyo, duk kankantar littafin Dan Fodiyo, yana magana sai ka ga yana kawo dalili, wa fi kaza, wa fi kaza, wa fi kaza. Wai ba karatun kaɗai yake koya maka ba, yana koya maka yadda ake magana ne a musulunci. Duk maganar da za ka yi, in ɗauko ta kai daga wani malami, kamar maza ka nuna cewa ɗauko ta kai, in ko ra'ayinka ne to nuna kai ne ka faɗa. Duk sai da Shehu ya rinka nuna wannan. Amma malaman Najeriya sai suka ajiye waɗannan abubuwan, sai malami ya je shaƙo ka barani, sai zai ta zazzaga muku magana, ya ta zazzaga muku magana, ƙarshe ba zai faɗi littafi ba. In aka ce a ina ya samo magana kuma ya ce za a ƙure shi. Dama ƙure ka ake so a yi, da ba wata wata dama ƙure ka ake so a yi. Dan ƙa'ida a ilimi, duk wanda ya faɗi magana ba za a yarda da maganar ba sai in ya kawo dalili. In bai kawo dalili ba shine sai a ƙure shi, dan kai ya zo ya ci gaba da faɗi da mutane. Allah ya ji kamala Abubakar Gumi cikin tarjumar shi ta Hausa ya ce, ka sani da cewa za a iya kashe zalunci a kasuwannin awo ta hanyar sanya mudu, kamar yadda za a iya kashe bid'a a cikin harkar malanta, matuƙar malamai za su magana su kawo dalili. Duk maganar da malamai suka yi su kawo dalili. In babu dalili a ce ba za a karɓa ba. To kamar ma'auni ne, kawai ka zo za ka auni shinkafa, sai ka bashi kuɗi ₦200, sai auno da hannu ya dinka ya zuba ma, ya auno ya dinka ya ce sai an jima. Za ka yarda? Ba za ka yarda ba, sai ka ce a sa tiya. Ka je ka karanta tarjuma Malam Abubakar Gumi ƙarƙashin ayar da ainihin Allah madaukakin sarki ke magana akan cewa wala kad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Mun aiko annaba da gaskiya, muka hada su da littafai da ma'auni don mutane su tsaya da adalci. Ashe lallai sai da littafi ake tsaye da magana. Dan haka ga malaman salaf, duk wanda ya magana sai ya kawo dalili. Duk wanda ya saba ma wannan to ya saba ma hanyar malaman farko, ya marmaza ya tuba ya dawo. Allah ya kiyaye. Shi yasa duk maganar da zaka faɗa ka tattali dalili. In ka manta to ka faɗa, ka je ran da ka tuna sai ka ainihin zo sai ka faɗa. Ƙwarai da gaske. Kar kuma a yi barazana, ka a ce wani babban littafi ne, duk duniya Allah bai taɓa saukar da littafin da ya kai Qur'ani ba, amma ana hujja da shi ko ba a cewa ai a wani babban littafi ne da Allah ya sauka. A'a, ka daina barazana, kuri ne ki cika baki. Yace wani babban littafi, babban littafi ya kai Wansharisi a Malikiya. Malikiya suna da littafi na al-Imam al-Wansharisi, al-Mi'yar al-Muzarrab, mujalladi 25 ne. Zantukan malaman fiqh Malikiya ne kai, babu littafin Malikiya da ya kai girman wannan. Amma da ba ka ga Shehu Usman in ya zo hujja faɗan shi yake, ai cewa wani babban littafi ne, a faɗi sunan shi mana. Mun fahimci wannan da kyau ko? Yawwa. To, saminan, hadisi na takwas, wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara mishi yarda ya ce, zikira inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun nama laylatan hatta asbaha. Abdullahi dan Mas'ud ya ce an ambaci wani mutum a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato a cikin hira ne sai hira ta kawo aka hira wani mutum wanda ya bacci da daddare har sai da gari ya waye tsotsar, sannan sai ya tashi. Kala, sai annabi ya ce, za ka rajulun bala shaytanu fi udhunayhi, wannan mutumin to shaytani ne ya fitsari a cikin kunnuwan shi, aw fi udhunihi, ko kuma a kunnen shi. Ne riwaya ne yake tantancewa shin annabi ya ce kunnuwan guda biyun ne wannan shaytan ya tsula mai fitsari ko a kunne guda ne. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin mujalladi na 3, shafi na 28, Fath yake kabiba Fathul Bari, wa Muslim, da ainihin al-Imam Muslim a cikin juz'i na 6, shafi na 64, Nawawi, kabiba Muslim tare da sharhin Nawawi. Wannan hadisi ya tabbatar mana a cikin aljanu akwai wasu takabarai sunan su shedanu, har ma suna fitsari, har ma in suka zo suka lafka maka fitsari a kunne shine sai ka makara sallah asuba, ka ji sirri. A cikin wani hadisi kuma wanda ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da cewa idan mutum ya kwanta sai shaitan ya zo ya kuduri uku a daidai ƙeyarki, ya kwankwasa akan kowane kulli cewa alaika nawmu lailin tawil, akwai sauran dare, kai ta bacci. In mutum ya farka ya ambaci sunan Allah sai kulli ɗaya ya warware, in yi alwala na biyu ya warware, in yi sallah na uku sai warware, sai ya wayi gari a cikin nishaɗi da farin rai. In kuwa har mutum bai farka ya ambaci sunan Allah ya alwala ya sallah ba har rana ta fito, sai ya tashi cikin ɓacin rai da damuwa. To kaga waɗannan hadisai suna tabbatar mana da ainihin kiyayyar da shaiɗanu suke da ɗan adam wajen ainihin wato hana su yin ibada. Wato ashe na daga cikin sababban makara shine shaiɗanun aljanu ne suke tsula fitsari a kunnuwan mutane.
Karkai mamakin haka ta faru ga ainihin musulmi, sai kuma ka ga akasin haka ga kafirai. Galibin kafirai sai ga ba sa makara da asuba. Me yasa? Dan babu wata ibada da za su tashi su, don haka shedan zai iya rabuwa da su, musamman ya riga ya batar da su, sun riga sun zama dama nashi. Kai musulmi sai zama kai ne kake da ibadar da za ka yi a wannan lokaci, sai ya hare ka zai tsula fitsari a kunnuwanka duka ko a kunnuwanka guda, sai ya zan kama kara baka tashi kayi sallah asuba ainihin da wuri ba. Yanzu wannan hadisi ya tabbatar mana shedanu gaskiya ne, kuma ya tabbatar mana da cewa ashe shedanu suna fitsari. Jama'a mun gane wannan? To daga haka fa malaman hadisi suke cire abubuwa na fiqh. Sai malamin hadisi sai zai ce maka ai shedani yana fitsari, aljanu suna fitsari. In ka ce ka taɓa gani ne, sai ce a manzo Allah ya faɗi a cikin hadisi ga abin da yake, shikenan in ya kawo sai ya shiru. Ya rage in kai kuma ka koma lauka na kaza, to ai an ce yana fitsari, to ai ina aka gani wanda ya makara ya taɓa jin laumar? A an dai ce suna fitsari, lallai fitsarin su ya zama iri ɗaya da naka ba lallai ba, amma dai fitsari dai duk fitsari ne, kuma suna yi lallai tun da an ce suna, to babu shakka su ne. Tasi'an na tara, wa an Abi Qatadata, daga sahabi Abu Qatadata al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Abu Qatadata al-Ansari ya ce lalle manzon Allah ya ce ar-ru'ya salihatu min Allah, kyakkyawan mafarki daga Allah ne. Duk sa'an da kai mafarki kyakkyawa to Allah ne ke maka bishara. Al-Imam Ibn Khaldun a cikin littafin shi mai suna Muqaddima ya ce idan akwai wani abin alheri da ya kusa samun ka saboda ƙaunarka da yake kai mumini, sai Allah ya zo nuna maka wani abu na annashuwa da farin rai a cikin mafarki don ya fara faranta maka zuciya kafin zuwan wannan kyakkyawan abu. To shi ne ya ce kyakkyawan mafarki to daga Allah ne, Allah ne yake nuna maka don ya sanya maka rai ka ji daɗi. Wal hulmu min ash-shaytan, mummunan mafarki kuma daga ainihin shaytan ne, wato shaytanin aljanna ne zai zo kinsa maka abubuwan tsoro ya firgita ka a cikin mafarki. Kamar ra'a shay'an yakrahuhu, sai ma'aiki ya ce don haka wanda duk ya ga wani abu wanda yake kyama, kaga abu a mafarki, abin ki, abin tsoro, abin firgici, falyanfus an shimalihi salasan, sai mutum ya yi tofi hagu da shi sau uku. To annafasu shine tofi ba tare da fitar da yawo ba, wato tofi ne wanda iska ce za ta fita kaɗan yi, ba wai tofa za ka yi ka kwalɓa yawo ba haka, a'a tofi ne za ka yi hagu gare ka, in ka ɗan waiwa da fuska ka hagu sai ka ainihin yi ta'awuzi, sai ka ainihin yi tofi. Wal ya ta'awwaz min ash-shaytani, sa'an nan sai mutum ya roki Allah ya tsare shi daga shaytan, fa innaha la tadurruhu, wannan mugun mafarki da bai cutar da shi ba matuƙar yi haka. Sannan a wata riwaya aka ce kar ka je kana ba da labari mugun mafarki, kar ka je ka ce kai jiya kaya mafarki kaga kana faɗowa daga sama, kaga wani zaki na bin ka, kaga ana yanka ka, kaya mafarki yan fashi sun zo gidanka, duk ka faɗa. Wannan ta'awuzin da kai in dai kana da yaƙini akan wannan ta'awuzi shine maganin wannan mafarki da wannan toki, insha Allah ta'ala sai Allah madaukakin sarki ya tsare ka, tunda ma'aikaci ce fa innaha la tadurruhu, wannan mugun mafarki ba zai cutar da mutum ba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Ina ma a ce ta'awuzin in ka zo kai irin ta'awuzin da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda hadisin ya zo cikin Abu Dawud da Tirmidhi cewa a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina roƙon Allah mai ji mai basira ya tsare ni daga sharrin shaytan game da ainihin wato kangarar da mutane da yake ya sa su zama mawaka, ko kuma ya buge su, ko kuma ainihin wato ya sa musu girman kai. To ina ma a ce za ka yi wannan ta'awuzin da zai fi, tare da cewa wannan ta'awuzin dama ya zo a wajen qira'a ne, amma ta'awuzi ne da kullum na neman tsari in ka takaito akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim babu laifi akan haka. Amma lallai in ta'awuzi na wajen qira'a ne, to shine aka samo a cikin hadisin nan da muka faɗi, annabi in zai fara karatun sallah irin shi yake a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko kuma ka ƙetare as-sami'il alim din a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan shine abin da kadai ya tabbata daga fiyayyen halitta a wajen qira'a. Shi yasa in har za ka yi qira'a sai ka tabbatar da kayi irin wanda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ta'awuzi na neman tsari babu laifi dan ka takaito akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda hadisin Bukhari da Muslim da wasu sahabbai suka tashi suna faɗa, sai annabi ya ce ni ko na san abin da ba wannan da yake zafin zuciyar nan zai faɗa, ba wannan zafin zuciyar ya kau. Annabi ya ce ba zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da zafin zuciyar ya kau. Daga nan sai aka bambance ashe ta'awuzi na sallah daban, na kuma na qira'a daban, na kuma neman tsarin yau da kullum daban. To shine sai ka tsara wannan, ka je ka karanta littafin Tamamul Minna Fi ta'liqi ala fiqh sunna da littafin Irwa'ul Ghalil. Bayan haka kai hankali da abubuwan da al-Imam Ibn al-Jazari ya kawo a cikin littafin shi An-Nasr fil Qira'at al-Ashr, ya kawo ta'awuzi iri iri daga ainihin jama'a ba tare da ya faɗi ko da cewa ga inda aka fi fitar da su ba, balle ya faɗi ingancin su ko rashin ingancin su, cewa wani ya ce in za a ta'awuzi a yi kaza, wani ya ce a yi kaza, wani ya ce a yi kaza. To dai lallai a ajana kowa a ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda mawaƙi ke cewa: baru kulla qaulin inda qauli Muhammadi fama aminin fi dinihi kama ghamiri. Ku bar duk magana kowa, ku ɗauki ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, don Annabi yana da tabbas akan addinin shi, don haka duk wanda ya bi shi yana da tabbas. To ba zai yi a haɗa addinin Annabi da ke da tabbas da wanda yake kantafi. Kantafi ne Bahaushe yake masomin asara, kantafi ka tallafa abu haka. To ba zai yi wanda yake da tabbas yana karɓowa daga Allah su yi daidai da wanda yake karɓowa daga ainihin wani mutum da ba a yi mai wahayi ba. Saboda haka ka riƙe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta littafin Bulugul Maram a cikin babin sifatu sala da kuma littafin sifatu sala ta al-Allamah al-Albani, duk zaka ga wannan ta'awuzi insha Allah ta'ala. Na'am.
Ta'awuzin da ake a sallah, idan mutum ya ji wasu wasu ya zo mishi, to shi wani ta'awuzin ake wanda Annabi ya ɗauka cikin
Sai ka ainihin ta'awuzi da magarin ta'awuzi shine irin ta'awuzin da aka saba yau da kullum don neman tsari ne. In kuma ka ƙara da wannan min hamzihi wa nafsihi wa nafsihi, babu laifi insha. To a dangane da takhrijin wannan hadisi, gashi lamba ta 6 a ƙasa, ya ce rawahu al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a mujalladi na 12, shafi na 283, Fath, ya ce ka duba Fathul Bari. Wato Wahid Bali yayi amfani da Fathul Bari ne wajen Bukhari, don kun san Bukhari in aka tashi buga shi tare da Fathul Bari, sai a kawo matanin Bukhari sannan a kawo sharhi a ƙasa. Akwai kuma bugu na Darus Salafiya ta ƙasar Masar, tun tsohon bugu na Darus Salafiya, su kuma in suka zo sai su kawo matanin, sai a kawo sharhin, sai a kawo matanin, sai a kawo sharhi. To irin wannan ne dai tare da lambobin da ainihin babban malami a Sheikh Fuad Abdul Baqi yayi, shine shi Wahid ya amfani da shi. Don haka sai ka duba Fathul Bari, mujalladi na 12, shafi na 283, ya ce Fath, ka duba Fathul Bari kenan. Wa Muslim, haka ma Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin juz'i na 15, shafi na 16, Nawawi, tare da sharhin Nawawi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Ashiran, hujja ta 10 daga cikin jeren giyar hujjojin da ke zuwa cikin sunna dangane da tabbatar da cewa shaidanu da aljanu gaskiya ne. Malam ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wannan sahabi ya ce lalle manzon Allah ya ce: idza tasa'aba ahadukum, idan ɗaya daga cikin ku zai yi hamma ko yana hamma, falyumsik biyadihi ala fihi, to sai ya sa hannun shi sai ya ainihin riƙe bakin shi. Ba wai ana nufin ka shaƙe bakinka ka hana bakinka hamma din ba, a'a, in hammar ta zo sai ka sa hannunka ka kare wannan faɗin da bakinka ya, wato ƙofar da bakin naka ya ha kaka bata ta tafi haka, sai ka sa ka kare. Kare yadda zaka shine dan ka hana ainihin wato shedan shiga ko kuma yi maka dariya kamar yadda ruwayoyi suka zo. Ba wai hammar zaka kame ba ka takure bakinka, a'a, ya ce falyumsik biyadihi ala fihi, sai ya sa ainihin hannun shi sai ya kare ainihin bakin shi, fa inna shaytana yadkhulu, saboda shaytan yana shiga. Wannan na daga hadisan da ke tabbatar da cewa shaytanin aljanu gaskiya ne. Bayan tabbatar da cewa gaskiya ne akwai su ma, yana tabbatar da cewa ashe shaytanin aljanu yana shiga jikin mutum, tun daga shi kai tsaye Annabi ya ce fa inna shaytana yadkhulu, shaytan yana shiga bakin mai hamma, dan kana ha sai ya shiga, tunda ya ga ƙofa kai tsaye babu abin nan, ba matsala. Kashi sabi'an, wato ya ce lamba ta 7, rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin juz'i na 18, shafi na 122. Nawawi ya ce ka duba Muslim tare da sharhin Nawawi. Wannan lambar juz'i ce, domin shi sharhin Sahih Muslim din dama kowane mujalladi ɗaya yana ɗauke da juz'i biyu ne a ciki. Don haka mujalladi na ɗaya yana ɗauke da juz'i na ɗaya da na biyu, mujalladi na uku yana ɗauke da juz'i na uku da na huɗu. To yanzu wannan da yake juz'i na 18, ma'ana sai ka je ka duba a cikin mujalladi na tara kenan, shi ke ɗauke da ainihin wato juz'i na 17 da na 18 na ƙarshe kenan, a cikin shafi na 122. Nawawi ya ce tare da sharhin Nawawi. Wa Darimi, da al-Imam Darimi shi ma ya rawaito wannan hadisi a cikin Sunan Darimi a cikin juz'i na 1, shafi na 321. Littafin Darimi dama ƙarami ne, guda ɗaya ne haka, an kasa shi juz'i biyu a ciki, juz'i na ɗaya da na biyu. To amma akwai wani bugu da aka yi ba da daɗe wannan ba, Darul Fikri na buga shi, an fasa juz'i na ɗaya daban, juz'i na biyu daban. Na'am.
To malam ya ce wal ahadithu fil babi kasiratun. A ƙashin gaskiya hadisan da suka zo a ƙarƙashin wannan matsala ita yake nufi da babi, hadisan da ke tabbatar da cewa aljanu da shaidanu gaskiya ne suna da yawa. Wa fi zalika kifayatun li talibil haqq. Amma a cikin waɗannan da aka kawo akwai wadatuwa ga duk mai neman gaskiya. Duk mai neman gaskiya game da cewa aljanu gaskiya ne ko ƙarya, waɗannan hadisan sun isa su gamsar da shi cewa aljanu gaskiya ne, inda neman gaskiya yake yi. Wa min huna, malam ya ce to daga nan ne ya tabayyana lana annal jinna wa shayatina, daga nan ne za mu ga cewa lallai aljanu da shaydanu haqiqatun gaskiya ne akwai su, la ya'taruha raibun, shakka ba za, wato ko kwanto ba zai shigo cikin matsalar ba, wala raibun, haka nan shakka ba za ta zo kan matsalar ba, wala yujadilu fi zalika illa mukabirun, babu mai jayayya game da cewa akwai aljanu sai mutumin da yake da girman kai, mu'anidin, wanda yake da tsaurin ido, mara kunya ga shari'ar musulunci, kiri-kiri ga shari'a ta ce kaza, ya yi ƙememe ya burbusa idan shi toka, kaga ba kunya kenan. Sannan ya sa girman kai, ya tabi hawahu, ya bi son zuciyar shi, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da shari'ar Allah ba. Duk mutumin da ainihin in dai gaskiya yake nema, ai Qur'ani da sunna ko kuma al-Imam Shafi'i yana cewa kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mushtaghila illa al-hadith wa illa al-fiqh fi ad-din, al-ilm ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu shayatin. Yace duk wani ilimi da ka gani a duniyar nan shirme ne, bata lokaci ne, sai dai al-Qur'ani, sai hadisi, sai kuma ainihin mutum ya je ƙoƙarin koyon fiqh a cikin addini. Yace kuma menene wai ma ilimi? Yace ilimi shine a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba shi kenan ba. Yace duk abin da ba Allah ya ce manzon Allah ya ce ba, ya ce wasu wasun shaytan ne, shaytan yana bata maka lokaci ne. Shi yasa ka je ka karanta law kana kaza la kana kaza, da dai kaza ne ai da kaza, to in an ce yanzu akwai aljanu to ai kaza ne. Duk saboda Allah ka bar Allah, ka bar manzon Allah, ka je ka kama zantuttukan da za su ruɗa kwakwalwarka kai da kanka tsakaninka da Allah. Kana neman gaskiya saboda Allah, kai wa kanka adalci. Allah ya shiryar da mu. A ƙasa malam ya ce man arada tawassu'a fil mawdu, wanda yake son yalwatawa da faɗaɗawa a ƙarƙashin wannan matsala ta tabbatar da aljanu gaskiya ce, falyuraji kitaba wiqayatul insani min aljinni wa shaytani min muallif, ya koma ya karanta littafin wiqayatul insani min aljinni wa shaytan na shi muallifin wanda ya wallafa wannan littafi. Domin littafin wiqaya littafi ne da Sheikh Wahid Bali dama ya yi shi don ya tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne, ga siffar halittarsu, ga ɗabi'unsu, ga yadda suke rayuwar aurensu, ga yadda suke rayuwarsu ta ci da sha, ga yadda hudarsu take game da shiga jikin ɗan adam, ga irin abubuwan da suke sa su shiga jikin ɗan adam, ga halin da ɗan adam yake shiga sai ainihin aljanu ya samu damar shiga jikin shi. Misali, ya tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne, a cikinsu akwai maza akwai mata, suna cin abinci, suna shan abin sha, suna aure, suna haihuwa. Sa'an nan ya tabbatar da cewa suna shiga jikin ɗan adam, ya kawo cewa daga cikin dalilan da yake sa suke shiga jikin ɗan adam akwai kamar haka. Na farko zalunci, haka siddan kamar yaro in ya ga wanda ya fi ƙarfi kawai haka siddan sai ga ya koɗa mai mari yayi gaba, zalunci kawai ba gaira ba dalili. Na biyu, kawai aljani ya mai da kai abin wasa, yadda ka ga mutum yake ɗaura wa kura tsumma a Kwankwaso ya wasa da ita, ko ya ɗaura ɗan biri a Kwankwaso ya wasa da shi, haka siddan aljani in ya ga dama kawai ya sha'awa ya mai da kai ɗan biri ya rinka wasa da kai, sai ya shiga jikinka, in ya ga dama ya kwala ka da ƙasa ya ta murza ka a ƙasa, shikenan yadda ka san dai ake wasa da biri ana dariya, shi ma sai da kai haka. Wato kawai wannan, ko kuma al'ishq, tsananin so, aljani ne namiji ya ga yarinya budurwa yana son ta rasa yadda zai da ita sai ya shige ta, ko kuma budurwar aljana ta ga kyakkyawan saurayi ta rasa yadda za ta sai ta shige shi. Waɗannan na daga ɗaya kaɗan daga cikin dalilan. Ya faɗi halayen da ɗan adam ke shiga aljani ya samu damar shiga jikin shi. In ɗan adam ya nutsu a cikin saƙon Allah, yana baiwa aljani dama ya iya shiga shi, saboda bai da wata kariya kenan tun da ya rabu da Allah, ya rabu da Allah, ya duniya cikin sabon Allah, ko kuma ya shiga cikin fushi. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani sahabi ya zo ya manzo Allah, kai min nasiha, kai min wa'azi. Manzo Allah ya ce kar kai fushi. Shi mutumin ta yake to kai haƙuri, kai yana fahimta kamar Annabi na nuna kai haƙuri zan maka, amma kar kai fushi. Annabi yana maimaita mishi kar kai fushi, kar kai fushi. Ashe fushi yana da ainihin illa psychologically a ɗabi'ance. Wato in ka shiga halin fushi a cikin ɗabi'ance zai iya taimakawa ainihin aljani ya iya shiga jikinka, domin wannan ainihin fushi yana buɗe ƙofofi na jijiyoyin jikinka wanda yake ta irin waɗannan kafafe ne shaiɗanun aljanu za su shiga. Sannan sha'awa ta kama ka, sha'awa mai ƙarfi, In ta kama ka, duk wannan yana iya ainihin taimakawa wajen aljani ya shige ka. To duk waɗannan na daga kaɗan daga abubuwan da Wahid Abdulsalam Bali ya magana. To sai ya ce alaƙa tsakanin aljanu da mutane. Ya ce alaƙa tsakanin aljanu da mutane alaƙa ce wadda ta samo asali tun daga zaman Annabi Adamu aljanna da kuma irin mas'alolin da suka faru tsakanin Iblis. To wannan ainihin alaƙa ƙarshe dai sai aka tashi baran-baran Annabi Adamu da ainihin Iblis. Iblis ya ƙoƙarin hallaka shi, Allah madaukakin sarki ya tsare shi. To sai Allah ya tunkuɗe su bayan ƙasa, ya ce ku tafi ku zama a bayan ƙasa, amma kuna maƙiyan junanku. To wannan ƙiyayya, sai Wahid Bali ya nuna cewa shedanin aljani yana da, ko shedanin aljani suna da manufofi a kanta. Manufa mafi muni daga ciki ita ce ta nesa. Wace irin manufa ce? Ita ce inna ma yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Duk gwagwarmayar da shaidani yake yi ita ce dai ya ga cewa kun zama a wuta tare. Gwagwarmayar babban manufa shi kenan. Wannan manufa tana da nisa, a kiyama yake son ta tabbata. To akwai manufofin shi na kusa. Na daga cikin manufofi na kusa shine ya sanya wa jikinka rashin lafiya. A ƙarƙashin haka aka samu shaidanin aljani yana shiga cikin mahaifar mace ya zunguri wannan mahaifa, sai jini ya ci gaba da zuba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin Bukhari da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi. Sannan yana daga cikin wannan manufa, shedanin aljani ya ga cewa ya cutar da jikinka har wa yau, ya sa maka ainihin wato hauka a cikin kwakwalwarka. Shine wancan hadisi da muka kawo mata awuzi yake ishara min hamzihi, Allah ka tsare ni daga hauka da shaidani yake sawa. Ashe yana sa hauka dan ya cutar da jikinka. Yana ƙoƙarin ya ainihin cutar da asalin wato imaninka a wajen mutuwa. In ka zo mutuwa ya samu ya make ka don ka haramtu daga iya faɗar kalmar la ilaha illallah, don ka cika da imani. Wannan ya zo a cikin sahihin hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-gharq wal hadam wa an yatakhabbatani ash-shaytanu inda al-maut. Allah ka tsare ni daga ainihin wato indilmiya a ruwa, ruwa ya cinye ni, ko gobara ta ƙone ni, ko gini ya danne ni, ko kuma shaidanin aljani ya ainihin buge ni a wurin mutuwa. Wannan ya tabbatar da ashe shaidanin aljani suna buge mutum a wurin mutuwa. Na daga cikin dalilan su, wallahu alam, dan su haramta mutum faɗan kalmar shahada. Sannan wannan hadisi kuma baya karo da wani hadisi can, mu shiga wata mas'alar daban. Hadisin da Annabi yake nuna wanda ya mutuwa ruwa ya cinye shi, ko gini ya danne shi, ko gobara ta cinye shi, ya yi mutuwar shahada. Sahihin hadisi ne, yana cikin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad. Wannan hadisin baya karo da wancan. Wancan Annabi yana faɗin falalar wanda ya yi mutuwa a halin gini ya danne shi, ko kuma ruwa ya cinye shi, ko gobara. Wannan hadisin kuma Annabi yana nuna duk da akwai falala ga wannan hanya, amma kakkai fata, saboda wata irin mutuwa ce wadda take a cikin baƙin hali, ba daɗi. Ina fatan mun gane. Ashahidu a wannan hadisin shine shedanin aljanu suna buge mutane a yayin mutuwa. To waɗannan na daga cikin irin manufofin, ya jama'ar musulmi. To na daga cikin manufofin shedanu shine su ga sun yi wa mutane asarar imanin su. Asarar imanin su ta hanyar su haɗa kai da wasu takadararrun mutane, sai su rinka aikin sihiri da tsafe-tsafe da bokanci. To a ƙarƙashin haka ne sai Wahid Abdulsalam Bali da ya zo ƙarshen littafin mai ƙaya sai ya ce, to tun da dai na daga cikin haɗarin da aljanu suke da shi akan rayuwar ɗan adam musulmi shine a haɗa kai da su a je ana tsafe-tsafe, ana sihirce-sihirce, ya ce to mas'alar sihiri ta fi ƙarfin a yi bayani kaɗan, don haka zan samu dama a rubuta littafi sukutun da guda. Shine sai ya rubuta wannan littafi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sa'annan ka je ka samu ainihin littafai da dama ka karanta, kamar Alamul Jinni wa Shayatin na Dr. Suleiman Umar Ashqar, duniyar aljanu da mutane. Kasancewa aljanu suna rayuwa a duniya wadda take rayuwar nan bata gaza daga irin rayuwar nan da muke ba, har ma duniyar su ta fi tamu faɗi da daɗewa da ci gaba da ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da ilmomi iri-iri. In na ce duniya a nan, ba ina nufin suna da wata duniya wata bayan ƙasa da suke rayuwa daban ba, a ina nufin yanayin rayuwa suke da ita wadda ta keɓantu daban, kuma wadda bata gaza tamu wajen ci gaba ba, hasali ma ta ɗara tamu a wajen ci gaba. Ka je ka samu wannan ka gani irin kere-keren jiragen sama da irin kere-keren makamai da tun tuni fiye da shekara 1000 aljanu sun yi nisa akan haka. Karanta Qur'ani cikin Suratu Saba dangane da kisa Annabi Sulaiman kaji. Za ka ji duk kere-keren nan, su kera kaza, su kera wa Annabi Sulaiman kaza, su kera. Mun sai yanzu ne development, ci gaban mu yazo, ake iya gane za a yi kaza, za a yi kaza, a nuna a CNN, har dan Afirka ya rinka takaici shi yaushe zai fara wannan ci gaban. Aljanu tuni karatun su ya wuce nan. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Bayan da malam ya gama shimfiɗa dangane da tabbatar da cewa akwai aljanu, To dama manufar shi shine in har ka yadda akwai aljanu, to zai fi zama mai sauƙi ka yadda akwai sihiri. Sai ce al-adillatu ala wujudi sihiri, dalilai da ke tabbatar da cewa lallai akwai sihiri a duniyar nan. Dan uwana musulmi, don Allah ka tsaya ka fahimci abin da ake nufi da kyau. Ba muna ce maka ba ne sihiri daidai ne, tsafi gaskiya ne, ba muna ce maka mun yadda ba ne. Wato wasu ne suka ce ƙarya ne, ba wani tsafi a duniyar nan, ƙarya ne, baya yiwuwa, ba asiri. To shine ake son a kawo maka a Qur'ani ya tabbatar akwai. Wannan cewa akwai bambanci da cewa kuma daidai ne, wanda ya haka ya kyauta. To ba cewa aka daidai ba ne, cewa aka akwai shi a duniyar nan. Kamar a ce shin akwai wuta a duniyar nan? Sai ka ce eh, sai ka ce saboda Allah ya nuna kaza, annabi ya ce kaza, kuma a ido da ido mun ga wuta, wuta an taba gobara, wuta ta ci wane, wuta ta ci kaza. Kaga a nan ana tabbatar da cewa akwai wuta ne, ba ce maka ake wuta gaskiya ne ta zama gobara ta cinye wani ba. To a nan ana tabbatar maka da cewa akwai sihiri a duniyar nan. Amma sai malamin ya bi waccan dai ka'ida dan ka san duk inda rintsi ya rintsi, ina son musulmi su gani. Wallahi duk rintsi kar ka sake kana malamin Ahlus sunna saboda yan bid'a sun bata ka je ka kwaso irin dalilan su wai wajen kare gaskiya. Abin da ya hallaka wasu malamai kenan, saboda suna son wai falasifa mutanen ƙasar Greek da suka ce ba Allah, to su waɗannan malaman da suka tashi za su tabbatar da cewa akwai Allah, madadin su kawo ayoyin Qur'ani su ta kafa hujja da su, su ta kawo shawahid alkauniya, abubuwan da rayuwa take tabbatar da akwai Allah, su kafa hujja da shi, sai suka ɗibo irin dalilan da su waɗannan maguzawan ƙasar Girka suke kafa hujja da su, sai suka ɗibo su suna hujja da su akan cewa akwai Allah. Daga nan ne aka samu alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu, ba dan kowa saboda irin waɗannan hanyoyin su Greek suke bi suke kafa hujja, su ce ai domin in an ce babu kaza to ai kaza zai afku, to in kuwa kaza ya afku to ai kuma kaga kaza ya faru. Duk wanda ya je jami'a yake karanta psychology zaka ga irin waɗannan laukaniyar din yake karantawa, ba wani abu ne, ilimi ne daga cikin ilmomi na Girkawa. To ta hanya haka suke bi su tabbatar da gaskiyar abu. Sai a ce wannan hula ce, domin da ba hula ba ce to ai da ta zama kaza, in ko ta zama kaza to ai kaza zai faru. Madadin kawai a ce hula ce saboda kaza, sai a tsaya ana domin da ba kaza ba to kaza. Kaga a nan yanzu wasu yan bid'a ne daga cikin mu'tazila da makamantansu suka ce sihiri ƙarya ne, madadin su sun bi wasu hanyoyi ne a hankalce suka ƙaryata sihiri. Sai ce zazzaɓi ne kawai yakan damu mutum, ai zafin zazzaɓi ne, ai zafin kaza ne, ai kaza ne, tashin hankali ne, ai bacin rai ne, wani in aka dame shi sai abu ya faru kaza. Madadin su waɗannan malamai tunda sun bi wannan hanya, malamin nan madadin ya ce to mu ma bari mu tabbatar musu da cewa akwai sihiri ta irin wannan hanya, ya ce to ai ku da kuka ce babu kaza, to ai in an ce babu kaza to ai kuma kaza fa, to ba ku ga kaza ba. Madadin ya ba haka, a'a, sai ya ce al-adillatu ala wujudi sihiri awwalan, sai ya ce al-adillatu min al-qur'anil karim. Dan kasancewa fa ba lallai ka gamsar da batacce ba, amma lallai ka bayyana mishi. Lallai ne batacce ka bayyana mishi gaskiya, gamsarwa fa a hannun Allah take. Don haka Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, ba a ce ka tankwara su ba, me aka ce? Ka bayyana musu. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya kai manzo idar da saƙon da aka yi maka wahayi. Don haka ya jama'a, yanzu ta iya mutanen da suka ƙaryata sihiri su ba hujjoji suka ɗiba a Qur'ani ba, irin waɗancan hujjoji ne na tunaninsu. Malam Wahid Bali bai bi wannan ba, sai ya ce mu dai za mu kawo daga Qur'ani, in sun gamsu alhamdulillah, in ba su gamsu ba alhamdulillah ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Shikenan matsalar ta zan cikin sauƙi. Kaga a nan in su ba su gamsu ba, dan Allah ba za a gamsar da duniya ba tunda an ce mai daga Qur'ani. To amma inda an koma ana kawo hujjoji irin nasu fa, cewa to ai inda an ce ba sihiri to ai kaza, sai ya zama kuma mai yiwa su su ki gamsuwa, kuma wannan muminin ka batar da shi dan ka saka shi a cikin irin nasu rudani. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To don haka ya jama'a mu sani Allah bai yarda mu koyi ilmul kalam ba. Wannan ilimin da ake koyo ilmul kalam, al-wujud wal qidam wal baqa, wai da haka za a bi a gane Allah. A'a, in kana son ka tabbatar da cewa akwai Allah, kar ka ce al-wujud, dan babu al-wujud a Qur'ani, babu a hadisi. Me kake son ka tabbatar? Allah madaukakin sarki dai akwai shi, babu shakka akwai. To dubo Qur'ani, ne Qur'ani ya ce.
Dubo hadisi ne, hadisi ya ce, to wannan ya isa. Allah ya shiryar da mu. Awwalan, ya ce na farko, al-adillatu min al-Qur'an al-Karim, dalilai daga Al-Qur'ani mai girma. Sai ce al'ula, hujja ta farko, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayn bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Allah madaukakin sarki yana saukar da ainihin ayoyi a cikin Alkur'ani game da wasu annabawa da suka gabata. To na daga cikin annabawan da Allah yake wa annabi tarihin su har da Annabi Suleiman. Ba dan komai ba wasu annabawan yake baiwa annabi labarin su don ya haƙurtar da annabi duk abin da aka ce maka, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Babu wata bakan magana da aka taba gaya annabi sai da aka taba gaya wani annabi. Annabi Salihu da ya zo wa'azi sai suka ce dan iska masharranci. Allah yake saya'lamuna gadan manil kazzabul ashir. Allah ya kai mu gobe lafiya za a san wane ne maƙaryaci, wane ne dan iska. Mun fahimci wannan? Kaga ashe in kai wa'azi aka ce maka dan iska, an fara cewa Annabi Salihu. In aka ce maka makaryaci, an cewa Annabi Salihu. To da annabi ya zo yana bayani sai wasu suka ce in hadha illa qaulul bashar, in hadha illa sihrun yu'far. Ai wannan sihiri ne kawai, ai wannan maganar mutane ce. Wato an siffanta annabi da cewa dan sihiri ne, boka ne. Sai kuma ya zo yana ambatan Annabi Suleiman. Waccan kalma da aka gaya wa annabi aka ce dan sihiri ne, to kafiran Makka suka faɗi. Nan kuma da ya zo Madina ana saukan mishi da ayoyi ana yaban Annabi Suleiman, sai malaman Yahudawa suka ce kun ji Muhammadu wai yaban Suleiman yake. A to Suleiman ai ba wani abu ba ne, sarki ne na gargajiya da ya mallaki mutane da tsafi, ai matsafi ne. To wannan maganar da malaman Yahudawa suka faɗi sai jahilan suka rinka bi, shine sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Su ainihin jahilan Yahudawa suna bibiyar abin da shaiɗanun malamansu suke karanta musu, suke dangantawa a bisa mulkin Sulaiman. Kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya faɗi, ya ce a nan kalmar ashayatinu ai shaiɗanun malamai masu murɗe karatu daga yadda yake su canza shi ya koma saɓanin yadda yake. Ma'ana asali dai Sulaimanu ba boka ba ne, ba dan sihiri ba ne, amma shedanin malaman Yahudawa sun murɗe karatun sun ce boka ne. To shine sai Allah yake cewa sun dubi abin da waɗannan shedanu ke faɗi suna dangantawa ga Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, ai Sulaimanu bai zama kafiri ba, domin yin tsafi kafirci ne, yin sihiri kafirci ne, yin dabo kafirci ne, bori kafirci ne. To ya za a ce annabin Allah Annabi Sulaiman yayi? Sulaiman ai bai kafirta ba. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaiɗanun malamai ne suka kafirta, yu'allimuna an-nasa sihra, waɗanda suke koya wa mutane ainihin sihiri, musamman a waɗancan lokuta, kamar yadda zaka zo ka ji a hadisin da malam zai kafa mana hujja a ƙarƙashin wannan babi. Malaman Yahudawa na Madina sun ƙware da sihiri ƙwarai da gaske, kamar yadda da dama daga cikin malaman ɗariƙa na ƙasar nan Afirka da dama sun ƙware da tsafe-tsafe. Ka bi mu a hankali sai munasaba ta kawo, sai an kawo har irin tsafe-tsafen da suke yi a cikin littattafansu, babu wani sharri ba ƙazafi insha Allah ta'ala. To sun ƙware game da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce. To shine sai Allah madaukakin sarki ke cewa ai su shedanin nan su ne suka kafirta saboda sun koma suna koya mutane tsafe-tsafe. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. Sannan suna ƙarya suna cewa ai akwai wasu mala'iku guda biyu, ɗaya sunan shi Haruta, ɗaya Maruta. Allah madaukakin sarki wai suka taɓa cewa Allah irin munanan ayyukan da ɗan adam suke a bayan ƙasa, ai da mu ke rayuwa a bayan ƙasa babu yadda za a yi su. Shikenan sai Allah ya ce to ku zaɓo mutane biyu daga cikin ku, wai mala'iku kenan. Wannan tatsuniya ce amma ina faɗi kamar da suke faɗi ne. Shine ainihin sai suka zaɓo mutane biyu masu nagarta da taka tsantsan a cikin su, su mala'ikun. Icewar wannan tatsuniya su ne Haruta da Maruta. Sai aka sauke su a ƙasar Babila ta ƙasar Iraq. Shikenan da suka zo sai ainihin suka fitini da wata kyakkyawar mace.
Suka yi zina da ita, suka fitini da giya suka sha, suka fitini da kisan kai suka ainihin kisan kai. Yadda jeren giyar kissar ta zo shine, wannan mace ta kai kanta gare su suka ƙi, ta nemi da cewa su kashe wani yaro suka ƙi, sai ainihin te musu dabara har suka kai ga yadda ga shan giya. Da suka sha giya suka bugu, shine suka je suka yi zinar da ita, kuma suka je suka yi kisan kai din. To shine aka ce wai su waɗannan mala'iku sai aka aje ɗaya a gabas, ɗaya a yamma. Duk sanda rana za ta fito ta gasa wancan na gabas ta nemi azaba, duk sanda rana za ta faɗi ta faɗi akan goshin wancan tana gasa shi ta nemi shi azaba. Wai haka suka zaɓa, wannan azaba ta fi musu sauƙi fiye da azabar lahira. To wai a wannan zaman nasu sai suka rinka karantar da mutane ainihin sihiri. To daga nan ne malaman Yahuda suke dangantawa, sai suke cewa ai asalin sihirin da suke hatimi kaza, hatimi kaza, daga Haruta da Maruta. Kamar yadda nake faɗi, akwai wani ƙasaitaccen boka wanda mafi yawancin malaman ɗariƙar ƙasar nan sun yarda da shi, wasu su ma har sun je wurin shi sun yi karatu a ƙasar Masar. Sunan shi Abdul Fattah Tohi, mutumin ƙasar Masar ne, Balarabe ne, ƙasaitaccen boka ne. Duk inda kake jin boka to wannan ya cika ya batse. Ya rubuta littafai da dama. To shi ma ya rubuta littafi ya sa mishi Sihiru Haruta wa Maruta, sihirin Haruta da Maruta. To wannan ainihin kissar da suke dangantawa zuwa ga waɗannan mala'iku, sai Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini, ai da dai Allah bai taɓa saukar da wasu mala'iku ba ma, balle ya saukar musu da wahayi bi Babila, a ƙasar Babila, masu suna Haruta da Maruta. Allah bai saukar da mala'ikun ba, balle ya saukar musu da wahayi, ba a yi su ba ma gaba ɗaya. Malam Abubakar Mahmud bin Allah ya gafarta mishi, a cikin tafsirin shi Raddul Azhan sai ya ce wannan ma ba masdariya bace, ma ce nafiya. Wato in ka zo karantawa sai ka ce sam faufau da dai Allah bai taɓa saukar da wasu ainihin mala'iku ba, balle ma ya saukar musu da wani abu. Korewa ce gaba ɗaya cikakkiya. A farkon bugun tafsirin Raddul Azhan sai ya da ishara ya karyata wannan kissa. In ya zo ma din sai ya ce nafiya, ma din ta korewa ce. Wato in ka san nahau ka san abin da ake nufi. Ma nafiya ce, ba masdariya ba ce. Ba wai wa ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Maruta, kaka fasara ka ce da kuma abin da aka saukar wa mala'iku guda biyu a Babila, Haruta da Maruta, a ce waɗannan malamai na Yahudawa suna karanta da wannan abin. An ka faɗa haka, wato ka tabbatar da an saukar kenan, har kuma malaman Yahudawa na karantarwa. Sai malam ya ce a amma din ba masdariya bace, ba masdariya bace, ba masdar bace, ba tana nuna abu ba, a'a, tana cewa ne nafiya ce, ta korewa ce. Kamar ka ce ma ja'a Muhammad, Muhammadu bai zo ba sam. Zama mun gane wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa ai ba a saukarwa da waɗannan mala'iku guda biyu komai a Babila ba wa masu suna Haruta wa Maruta, wa ma yu'allimani min ahadin, balle ma su karantar da wani wani abu. Ba a saukar da su ba balle su karantar. Wannan ma din ma da ya zo sai yake nafiya, ita ma ta korewa ce, ba a yi su ba balle su karantar da wani abu. Don a kissar an ce wai waɗannan mala'iku in ka zo za su koya maka sihiri, sai su ce to mu fa da ka gan mu fitina ce, za ka iya? Eh, to za a koya maka, amma fa fitina ce. To shine sai Allah yake cewa ba a ainihin saukar da su ba balle a ce sun karantar da wani abu wani abu, hatta ya qula inna ma nahnu fitnatun, balle ma har su kai ga cewa mu fitina ne. Duk ba a yi haka ba, ba a saukar da su ba balle su karantar, balle ma a ce wai har in sun zo karantar wasu ne maka tsawa su ce mu fa fitina ne, fala ta kafir, kafa ka kafirta. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, balle mutane su je suna ta koyan tsibbace tsibbace da sihirce sihircen da za su rinka raba tsakanin mutum da matar shi. Ba a saukar da su ba, ba su koyar da mutane ba balle su faɗi wannan maganar, balle ma mutane su je suna koyan sihirin da za su iya raba mutum da matar shi. Kaga sihirin tafriq kenan. Jama'a mun gane sihirin tafriq. Ka riƙe wannan aya da kyau, na daga cikin ayoyin da suka nuna mana karkasuwar sihiri. Za ka zo ka ji zamu magana nan gaba akan sihiri ya kasu kashi biyu ta wata nahiyar. Akwai sihirin haƙiƙa, sihirin da gaskiya yana faruwa a ga abin a ido da ido ya faru, a yi sihiri nan take a kashe mutum, ko a yi sihiri a raba mutum da matan shi, ko yanzu yanzu a yi sihiri wance ba ta son wani, yanzu yanzu ka ji tana son shi. Wannan shi ake kira sihirul haqiqa. Dukkan shi yana gudana a ƙarƙashin wannan wurin ne, fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wannan sihirul haqiqa kenan. Akwai kuma sihirul takhyil da Bahaushe ke cewa rufa ido. Shi asali za ka ga wannan hula ga ta a ajiye, amma sai ka ganta tana sama tana ƙasa, tana sama tana ƙasa. To ba hula aka yi wa asiri ba, hular tana nan a zaune a ƙasa.
Amma idanka aka sihirce, a idanka ne wannan abin kake ga yana sama yana ƙasa, amma hular tana wuri ɗaya. Wannan shi ake kira sihiru takhyil wa tamwih. Sihiri ne na rufa idan idanka aka yi wannan abin. Da kai da kanka da kake ganin haka zaka zo kana karanta ayatul kursi, sai ka ga abin ya dawo maka hakika. Wato idanka ne, shine kamar da Allah ya ce saharu a'yunan nasi, idanuwan mutane suka sihirce, wastarhabuhum, suka firgita su, wa ja'u bi sihrin azim. Bokayen Fir'auna sun zo da kasaitaccen bokanci. Allah ya kiyaye. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillahi, tare da cewa su bokaye ba za su iya cutar da kowa da ainihin sihirin su ba sai da izinin Allah. Wannan aya tana tabbatar mana da cewa ashe bokaye za su iya cutar da mutum in suka yi mai sihiri, amma da izinin Allah. Dan haka Bature ya ce charity begins at home, charity begins at home. Ma'ana dan karantarwar Allah da ya karantar da mu a Qur'ani ta tabbata gaskiya, sai aka yi wa annabi asiri, sai abin ya kama shi, babu shakka akan haka. Duk waɗanda ainihin kwakwalansu suka samu rikici na ilimi da suka karyata wannan hadisi, za ka ji Malam Wahid Bali ya yi musu raddi karara. Tabbas an yi wa annabi asiri, domin asiri ai ba wai haukatar da mutum lallai ba, a asiri rashin lafiya ce. To dan an ce annabi ya yi ciwon kai, wannan ya nakasa darajar shi? Eh, to haka asiri cuta ce da bata gaza daga duk wata cuta ba, dan haka ja'izatul lil anbiya, annabawa za su iya yin asiri. In ya zanga Allah ya ba mu labari, afwan, annabawa asiri zai iya kama su, afwan, in ya zanga Allah ya ba mu labarin aljanni ya shiga jikin Ayyuba yana cutar da shi, ma jaza ala Ayyuba fa huwa jaizun ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ayyuba annabi ne, manzo ne. Annabi Muhammad annabi ne, manzo ne. Annabi Ayyuba mutum ne, annabi Muhammad mutum ne. Tunda aka yi wa annabi Ayyuba wannan aljanni ya iya kama shi ya shige shi haka, babu mamaki dan aljanu sun iya ainihin kai asiri ya shiga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tasiri akan shi, domin matsala ce ta ciwo na jiki, ba abu ne na tabuwar ƙwaƙwalwa ba. Annabi kwakwalwar shi bata taɓa ba ko kaɗan, abin da ya shafi wahayin shi ba bai shafi kwakwalwar shi ba ko wani abu makamancin haka. Ya kamata jama'ar musulmi su gane wannan, ina fata an gane. In ka gane wannan da kyau sai ka fahimta. To ashe a ƙarƙashin wannan matsala, eh, bokaye za su iya yin asiri su cutar da mutum, amma da izinin Allah. Abin da ake so ka gane kenan, kowa ya gane wannan. Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Bokaye ba za su iya cutarwa bihi da shi sihirin min ahadin, ba su iya cutar da kowa illa bi idnillah, sai da izinin Allah. A ƙarƙashin haka aljani ma bai iya shiga jikin mutum sai da izinin Allah, boka bai iya tasiri sai da izinin Allah. Ashe duk abin da kaga ya same ka, ka ɗauka cewa haka Allah ya tsara. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, sai Allah madaukakin sarki ya ce sai.